Idan shaidan ya yaudare su suka aikata koda wata alfasha, malamai suna fassara alfasha mafi kankanta da kaba'ir zunub. Ashe kenan mumini wataran shaidan na iya masa tarko ya fada, amma kuma wannan ba dalili ba ne da imanin ka ce ai an riga an ce shaidan na tarko a fada, ni ma bari in fada. Ba daidai ba ne. Shi mumini original, muttaki original, yana ƙoƙari duk inda zai nisanci sabon Allah, ba wai sake jiki yake ba dan an faɗa ya ce zai, a'a, yana ƙoƙarin kada ya aikata ne. In aka ce muminai suna iya yi wannan, sai ƙara mar ƙaimi ya ga yaya za a yi shi kada ya fada, musamman zunubin da yake kabira. In kaga an ce zunubi kabira ne ko fahisha, to yana nufin zunubin da Allah yake kiransa a Ƙur'ani ko ya zo a hadisi da ake gwama zunubin da kuma wani punishment ko kuma wani abu na shiga wuta ko kuma wani la'anta ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ake gane zunubi da ake ce masa kabira. In an ce alfahisha kuma, malamai na ƙur'ani suka ce shine zunubi babba da wanda ke aikata shi yake idan ma yana yi shaidan ya yaudare shi, baya so a ga yana aikatawa. A da da ake da kunya a duniya, akwai zunuban da ma 'yan ƙanana ne, amma dattawa ba sa yadda a ga suna yi. Kai, iyayenmu da kakanninmu, idan shari'a ta musu dama masu ajiye azumi, ko kunu ba sa sha ana gani, ɓuya suke su sha. Saboda me? Halal ɗin masu suna ɓuya saboda suna kunyan dalilin rashin lafiya ko uzuri nasu na mata ya sa su sha ruwa a gansu. So alfahisha shine zunubin da idan za ka yi shi ko shaidan ya gare ka, na farko baka so a ganka, na biyu in ma an ganka kana jin kunya. To shi ake cewa alfahisha, da bayyanan labarin iya taɓa mutuncin mai mutunci. A da idan mutum ya yi alfahisha, wani yana barin garinsu da ƙasarsu ya gudu, ba za a ƙara jin tarihinsa ba don ya yi abin kunya. To yau fa alfahisha za duniya ta lalace. Dukkan zunubin da ke alfahisha ana iya yin sa a duniya, ana nuna shi a talabijin, ana kallo live. Yau fa an kai matakin da idan kana kallon live televisions ko kuma a YouTube stations, ana iya nuna ɗan adam ya auri karya a fili, ido da ido, yana kallonsa, yana mu'amala ta irin mutanen Annabi Ludu, ana gani kuma ana recording. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa mun shiga wata rayuwa da wallahi al'azim a wani halaye kai ka ce dabbobi aka koma. Wai ɗan adam a riƙa recording ɗinsa tsirara, haihuwar mahaifiyarsa, da namiji ɗan uwansa suna luwaɗi, kuma ana recording ɗinsa, kuma ana uploading ɗinsa a intanet, kuma ana ganin idonsa, ana ganin idon wanda suke yi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alfasha da ake ɓoyewa a da, yanzu bayyana ta ma ake yi. Shi yake nuna cewa ana komawa rayuwar dabbobi, sai wanda Allah ya kare. Ina tuna akwai wata malama da ba musulma ba ce, ba hijabi take sa ba, amma tana da ladabi da girmamawa. Tana karantarwa a jami'a. In ta ga 'yan mata sun zo, ko musulmai ko wanda ba musulmai ba, sun bayyana tsiraicin jikinsu, sai da ce, "Da Allah ku je ku canja kayan nan. Wannan kayan da kuke bayyana tsiraici, in kun yi aure me za ku kai gidan mazajen ku kuma su gani? Tun a waje iska ya hura komai, kowa ya gani." Abin da take gaya musu kenan. Bata ja aya a Qur'ani ko a Bible ba, amma in kuna da mutunci, jikin da za ku ɓoye shi ku kai wa mazajen kun kun yi aure kuma kun bayyana komai, kowa ya gani, to me abin sha'awa? Shi yasa duk inda ka ga an kira alfashi a Qur'ani, za ka ga babban zunubi ne, kuma zunubi ne wanda za ka ga yake mai zunubi wanda kake jin kunyan in ma mutum ya yi a gan shi, ana ɓoye zunubin. Aran ma ka tuna a Ƙur'ani, ka nema mana misalai ko da guda uku, ayoyi uku kenan, da kuma zunubai guda uku da Allah ya kira su da alfasha a Ƙur'ani, a babin misali da gaggawa sai mu ce.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولوطا إذ
A ayan nan a ɗan sake ta kaɗan aran ma. Sake maimaita ta, zai zama Nisa'i ne aya ta 22. A sake ta aran ma.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا
Makatan ɗin ne ban ji ba. Yanzu kan na je baka faɗa ba ko? Kuma ka sanin yi wa manyan gwanaye gyara sai an bi a hankali. Shi yasa in suka da sai mu dan ce dan yi ribas ka dawo.
Wannan shi nuna ma ba gwanin ba.
Allah shi gafarta malam, gwanin ne.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Sai na uku.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya muku albarka, gwani Abdullahi Abba. Misali na farko shine misalin alfasha, inda Allah ta'ala yake cewa kada ku auri abin da iyayenku suka aura, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Nisa'i aya ta 22. Kar ka yadda ka auri iyalin da babanka ya aure ta, sai dai abin da ya faru a jahiliya gabanin musulunci Allah ya yafe muku. Ai kaga akwai kunya da rashin sanin ya kamata mutum ya auri matar babansa. Sai Allah yake cewa wannan ya kasance kana fahishatan, kaga sai ya ce alfasha ne, wa maqtan kuma wa sa'a sabila. Na biyu, luwatsi Allah ta'ala ya kira akan alfasha da yake cewa wa lutan idh qala liqaumihi ata'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum lata'atuna rijala shahawatan min dunin nisa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Araf aya ta 80 da ya kawo, wadda na fara karantawa 81. Allah ya ce Annabi Lutu ya ce wa mutanensa ata'atuna alfahishata, za ku zo alfasha ne, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani wanda ya riga ya ku aikata a cikin mutane. Kaga luwatsi ma alfasha ne. Shi yasa aka ce alfasha zunubi ne da laifi ne da mai mutunci bai ma so a ce yana yi, ba yanzu da ake sawa ma a duniya ana kallo online ba. Sai na uku, zina. Allah ta'ala yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wannan zai zama cikin Isra'i aya ta 32. Allah ya ce kada ku kusanci zina, don zina ta kasance alfasha ne kuma hanya ce ta rayuwa mai muni. To wannan su ne misalan alfasha, ƙwaya uku ne misalai: auren matar mahaifi da ya sake, yin luwaɗi ko yin zina. To wallazina idza fa'alu fahisha, dukkan wani zunubi da yake kabira, daga cikin kabirai kaba'irar zunub akwai ƙarya, akwai munafurci, akwai annamimanci, akwai cin naman mutane, dukkaninsu kaba'irai ne. Bayyana tsiraici na mata duka kaba'irai ne, duk wannan kaba'ir ne. Shanye abin da ke sa maye kaba'irai ne, duk waɗannan kaba'irai ne. So waɗannan misalai ne kaɗai a Ƙur'ani. So idan tsautsayi ya faru, musulmai na ƙware ko bayan Allah na ƙware suka fada cikin alfasha, ko kuma au zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu. In an ce zalamu anfusahum anan iya nufin zunubin da bai kai alfasha ba, sai a ce ko suka zalunci kawunansu. Daga cikin muhimman darasi da muke koya a nan shine sai mu tambayi kanmu, ta yaya za a yi mutum da ke da son kansa, da Ƙur'ani ya bayyana ɗan adam da son kansa, ko mutum zai zalunci kansa? In yanzu a babin zalunci babu haƙƙi kamar wani mai kamasa ka zalunce shi, amma wa yake zama kawai ya ta marin kansa ɗau? Ba zan kwatanta ba, ba wai marin zange ba, haka ya ɗauki kansa ya zabgawa kansa mari. Wa yake yin wannan? Babu. A in ya daki kansa to ya zalunci kansa, in ya mari wani ya zalunce shi. To wa yake zaluntan kansa? Ka'ida malamai suka ce zaluntar kai shine ɓangare biyu. Na farko, Allah ya ce kada ka aikata, sai ka aikata, ka zalunci kanka. Na biyu, Allah ya ce wajibi ne, ya wajabta maka, kuma ka ƙi, kana da ikon yi, ka zalunci kanka. Wato ma'anan zaluntan kai shine ƙetare iyakokin Allah. Ko ya ce kada ka yi, ka je ka yi, ko ya ce ka bari kuma ka ƙi barin. To waɗannan in ka yi su, to ka ƙetare iyakokin Allah. To ƙetare iyaka da Allah ya sa limit da shinge na Allah, to wanda ya wannan ya zalunci kansa. Arama, kana da misali ɗaya Ƙur'ani da zaka ba mu sai mu wuce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ya muku albarka, gwani Abdullahi. Wannan misali ne mai kyau. Aya ta farko a Talak, Allah ya ce wa tilka hududullah, wannan su ne iyakoki na Allah, wajibi, haramun. Sai ya ce wa mai ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah nan, faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. To shine au zalamu anfusahum din, shine zaluntan kai. In Allah ya yi iyaka sai ka ƙetare, to duk wanda ya ƙetare iyakar Allah ya zalunci kansa. So au zalamu anfusahum zakarullah, sai su tuna Allah. Wato sun yi laifin sai suka karanta Qur'ani, sai suka ga misali kenan suna kan ga ashe fa kaza da ne laifi ne, ko kuma yana laifin sai aya ta zo masa Allah ya haramta ko hadisi ya haramta, shine zakarullah. Kana da aya ɗaya ko da zaka ba mu aran ma?
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wannan zai zama cikin Suratul Ra'adi ba, aya ta 28. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah zukatansu sukan samu nutsuwa ne da ambaton Allah. To zakarullah, sai suka tuna Allah, sai suka tuna a zuciyarsu ashe fa Allah ya haramta munafurci da yayi, ko gulma da yayi, ko kuma annamimanci da yayi, ko ɗaukan abu ba nasa ba da yayi, ko zina da yayi, ashe fa Allah ya haramta. Sai yayi regretting aikin da ya shine au zalamu anfusahum zakarullah, sai suka tuna Allah. Abinda za su yi na gaba, fastaghfaru li dhunubihim, shine sai su nemi gafara Allah. Ana tunawa sai a nemi gafara. Kuma a shekaran jiya darasin da muka yi na baya na ƙarƙashin aya ta 133 a cikin Ali Imrana, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, mun yi magana mai tsawo akan neman gafara, ba sai na maimaita ba, cewa neman gafara Allah yakan haɗa mutum da dukkan alkhairin duniya da lahira, yakan taimaka masa wajen samu a cikin sauƙi. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa bani li dhunubihim. Suna neman gafara Allah. Daga cikin hanyar neman gafara, mutum ya zauna ya ta astaghfirullah, astaghfirullah. In kuma zunubi ɗaya mutum ya aikata, in akwai haƙƙin ɗan adam, to ana so ya ɗauki haƙƙin ya miyar masa. In babu wani haƙƙin mutum, daga cikin fastaghfaru li dhunubihim shine mutum yayi abin da ake cewa salatu tauba, sallar tuba. Wannan ta tabbata a me? Ta tabbata a sunna, akwai salatu tauba. Shine mutum yayi sai gane yayi kuskure sai ya tuba. Hadithin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah. Babban malamin hadithi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithi ne hasan. Hadithin yana Abu Dawud, zai zama hadisi na 1521. Idan mutum ya yi zunubi, iya tunawa da gaggawa sai ya tashi ya yi tsarki ko kuma ya yi alwala gwargwadon bukatan abin da ya dace. Yana yi sai ya nafila raka'a biyu. Idan ya nafila raka'a biyu yadda aka saba nafila, A cikin nutsuwa da kaskantar da kai zuwa ga Allah da regretting, da na sanin laifin da ya yi. In ya kammala ya sallama, malamai suka ce yana iya karanta kafaratul majlis a bayan wannan: subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yayi regretting a sujada, ya nemi Allah ya yafe masa zunuban. Bayan yayi sallama ya addu'a. In dai ba zunubi ne na ganganci aka yi ba, insha Allah ta'ala Allah zai yafe maka. Sunanta salatu tauba, wato sallan tuba. Ta tabbata a sunna, ta tabbata daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, kuma tana cikin as-sunan al-mahjura, wato sunnonin da aka kaurace musu a yanzu. Shine duk zunubin da kai, ko da idonka ne ka gani, sai ka tashi kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka nemi Allah ya yafe maka. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma yin sallan da na sanin yana taimaka gaba mutum ya kiyaye kada ya koma zuwa ga wannan zunubi din, insha Allah ta'ala. Shine fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara na zunubansu. Me yasa suka nemi gafara? Wannan iya bayyana mumini yana iya yin laifi, amma me ake so? Ya tuba, kuma taubatan nasuha da ba zai koma zuwa ga zunubin ba. Ga hadithi da ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. In ka duba hanyoyin hadithin, iya da illa, amma yana iya zama hasan bi turqihi wa shawahidihi. Hadithin iya cikin Tirmizi, hadithi na 2727. Duk dan adam mai kuskure ne, mafi alherin mai kuskure shine mai tuba. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo wata muhimmiyar kissa na Iblis a cikin Miftahu Daris Sa'ada, a volume na farko, namba na 142. Iblis na yana cewa a halaktu bani adama bil ma'asi wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Wato shaidan ya ce na halakar da mutane da sabon Allah, su kuma da suka dai sai suka halakar da ni da kalmar shahada da kuma neman gafara Allah in sun yi zunubi. Duk wanda ke kalmar shahada kuma yake neman gafara Allah in yi zunubi, shaidan ya ce to ya gama halakar da ni, kuma ya ɗauki fansan abin da na masa, kuma ya yi nasara a kaina. Wa man yaghfiru dhunuba, man ɗin nan wanne ne? Wace man ne? Wa man yaghfiru dhunuba, asali man wace ce? Asali man istifhamiyya ne. Gaskiya man din ismul istifham ne, ba shartiyya ba ne, ba inkariya ba ne, istifhamiyya ne, amma kuma lil ithbat ne, bi ma'ana la ahadan yaghfiru dhunuba illa Allah, babu ɗaya da ya isa ya gafarta zunubai sai Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, amma ba su toge akan yin zunubi ba alhali sun sani. Bi ma'ana togewa akan sabon Allah ya fi komai muni. Da ka toge gara ka yi, shaidan ya yaudare ka, sai ka tuba, bayan shekara ɗaya ka koma, ya fi sauƙi than wanda ya shekara guda ɗin bai tsaya ba. Shi yasa hadisi yake cewa lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a bi qaumin yudhnibuna wa yastaghfiruna Allah fa yaghfir lahum. Kamar yadda hadisin ya zo a hadisin Muslim ne, zai zama hadisi na 2479. Manzon Allah tsira da amincin saboda gare ke cewa ba dan kuna zunubi ku nemi gafara ba, da Allah ya zo da wasu halittu da za su yi zunubin su nemi gafara, sai ya gafarta musu. Ashe neman gafara Allah ma, ko da shaidan zai ƙara yaudaran ka a gaba, ka cika sharuɗan neman gafara ɗin babban al'amari ne. Shine walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Amma muhimmi, in aka yi laifi ɗaya aka tuba, a dage kada a koma. Kada a riƙa tunanin wannan ya ba da ƙofar a yi gobe a tuba, jibi a koma, gata a tuba. A'a, wannan iya daga cikin halaye na taɓewa. Allah ya kare mu daga wannan. Amma wannan ɗin kuma ya fi wanda baya tuban ga baki ɗaya. Na'am.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Wato magana sai ƙur'ani. Wallahi ƙur'ani maganar Allah ne, babu kokonto. Wato yadda ake tsara maganar, a ina ma a ce kowa yana jin ƙur'ani a matsayinsa na Balarabe. Wato ƙur'anin ya fi ɗanɗano da zaƙi idan ka ji shi a larabcansa, don shi ƙur'ani Balarabe ne. Wato fa a yanzu haka da muke baku a Hausancan, irin da ya karɓi ne ya fi babu ne, irin wai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki ne.
Amma in ka ji shi a madarasa, don Allah ɗauko daga aya ta 133 da Allah ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, har zuwa nan sai ce ulaika jazaohum maghfiratun. Da fa ce wasari'u ila maghfiratin nan, a nan sai ce ulaika jazaohum maghfiratun. To gafara har sun same ta. Kuma can da ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, a nan sai ya ce wa jannatun. Suna tsere zuwa ga aljanna ɗaya ne, a nan dukkan aljannun ma Allah zai ba su. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, ba ma aljanna ɗaya ba, da dama Allah zai ba su. Kuma ya ce khalidina fiha. Ƙur'ani ƙur'ani ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wato ƙur'ani ƙur'ani ne. Allahu akbar. Yadda ya faɗa ɗin sai ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Sai ya ce wa ni'ima ajrul amilina. Ko ba ka jin Larabci, ka san maganar ta magantu. Wa ni'ima ajrul amilina, wato madalla da aikin ma'aikata, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. In Allah ya yi magana ya ce maka wa ni'ima ajrul amilina, la ilaha illallah, kai ka san kayi aiki an karɓi aikin, inda ka kasa an tallafa maka an ce je ka aljanna. Saboda lokaci ma iya tsaya a nan. Wa ni'ima ajrul amilina, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. Guda nawa ne a Ƙur'ani a ramma? Guda uku ne ko? Ɗaya ni'ima, wa ni'ima ajrul amilina. Kawo ta biyun kai Isa Sudais. A'a, kawo ayar. Aya za ka kawo. In kuma ka gagaran kawo maka wallazi na amanu wa amilus salihati ko? Je ka. Wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu. 58. Sai wacce? Ajrul amilin. Wannan zai zama cikin Zumar aya ta 74. Su uku ne a Ƙur'ani. Da wannan wa ni'ima ajrul amilina aya 136 a Ali Imrana, sai kuma fiha ni'ima ajrul amilina cikin Suratul Ankabut aya ta 58, sai kuma fa ni'ima maimakon wa ni'ima, fa ni'ima ajrul amilina zai zama Zumar aya ta 74. Su uku ne a Ƙur'ani. Kuma duk inda kaga Allah ya kawo su, za ka ga ya ce maka ni'ima ajrul amilina, to yabo ya kai iyaka ga masu imani, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. So wannan shine siffofin almuttaqun wal muhsinun. In sun yi zunubi suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala su nemi gafara su tuba. Kaga an baka labarin suna tsere ne a duniya. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. To a nan sai ka kaddara sun yi komai, sun cika sharuɗa, me ya saura? Shikenan kuma sun je lahira sai a ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Tuba zuwa ga Allah yana da matuƙar muhimmanci. Mu riƙa tuba zuwa ga Allah, musamman idan ka duba inda Allah ta'ala yake cewa fastaghfaru li dhunubihim a aya ta 135 da muka karanta ta farko. Fastaghfaru da ya kira fa'ul, ai bayan sun yi zunuban suka yi, ba irin yadda iyaye mata ke yi ba. Sai za ta sami Allah sai da ce Astaghfirullah, ni dai na san Allah na tuba, abin da ya haramun ne, amma sai ta yi. Sai mace da zai maka, wallahi ni na san cin nama ne ba kyau, Allah na tuba, astaghfirullah. Sai bayan ta nemi gafarar sai ta yi zunubin. Iyaye mata manya kenan. To a ka'idan neman gafara sai an yi zunubin ake neman gafara. Kaga shi yasa Allah ta'ala ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru. Zakarullah, sun tuna abin da suka yi haramun ne, sun tuna ayar da ta faɗa ko hadisin da ya faɗa. Fastaghfaru yufidu tartib wa ta'aqib. Take suka tuba, suka nemi gafara Allah bayan sun yi zunubin, ba kafin su yi zunubi ba. Kuma ba a jinkirta shi sa ya ce fastaghfaru, bai ce thumma astaghfaru ba, sai ya ce fastaghfaru, wato take ake yi. Idan za ka yi sallan tuban ba ka ƙara ko minti ɗaya, kana tuna kayi sai ka tashi da gaggawa kai alwala kai sallah. Shine yufidu tartib wa ta'qib, babu tarahi, babu jinkiri. Shi yasa mu dage, musamman a yanzu da rayuwa fitintunu suka yi yawa, sabon Allah yayi yawa, babu lokacin da ake bukatan tuba irin wannan lokaci. Yawan maimaita istighfari a duk inda muka zauna mu yi ta yi. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun taba zama da fiyayyen halitta a majalisi ɗaya, ina jin yana maimaita rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, ko wata riwaya mai kama da wannan mai rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, duka biyu akwai. Ya ce na ji ya faɗa sama da kafa 100 a zama ɗaya. Fiyayyen halitta da Allah ya gafarta masa abin da ya a baya, in a nan gaba ma zai Allah ya gafarta masa, wa ma'a zalika yake neman gafara Allah. Yayi ni da kai kan hanya ido na ga sabon Allah, ka kunna talabijin sabon Allah, kana shiga intanet sabon Allah, a cikin motar kasuwa sabon Allah, kusan ko ina ana kewaye da shi. Babu lokacin da ya dace mu nemi gafarar Allah irin wannan zamani na fitintunu da jarrabawa. Allah ya kare mu, ya ba mu ikon neman gafararsa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.